Su halitta su aka yi. Na'am.
ولا يستطيعون لهم نصرا ولا أنفسهم ينصرون.
Wala yastati'una lahum nasara, sannan ba za su iya taimakon su ba, su waɗanda suka riƙa suka allantar da su wayannan gumakan da suka sassaƙa su daga ƙirare, ba za su iya wato taimakon su da komai ba. Haka nan ba za su iya taimakon ma kawunansu ba. To in ban da shirme, ka sassaƙa abu da kanka kuma ka ce wai shi za ka bauta ba. Na'am.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم.
Na'am.
سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce wa in tad'uhum ilal huda, idan kuka kirawo su, su wayannan gumakan, kuka kirawo su ilal huda, zuwa ga shiryata, ko su shiryatar da ku ga wani abu, la yatba'ukum ko la yattabi'ukum, an karanta wata qira'ar da haka, ai ba za su iya bin ku ba. Sawa'un alaikum ad'awtumuhum ilaihi amma amtun samituna, daidai ne gare ku, shin kun kirawo su zuwa ga abin da kuke nufi, ko kuma a'a kun yi kawai gabarin kiran nasu, duk ɗaya ne, ba abin da za su yi. Yawa, abu ne sandararren abu kawai gashi nan, in kaga dama ka ƙona shi, in kaga dama ka watsa da duk yadda kaga dama ka yi da shi. Na'am.
إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين.
Innal ladzina tad'una min dunillahi, haƙiƙa wa'annan da kuke bautawa ba Allah ba, ibadun amsalukum, to ai bayi ne irin ku. Su wanda kuke bautawa ba Allah ba, da duk wani wanda kake ganin zaka kirawo shi ba Allah ba, bayi ne irin ku. Fad'uhum, Allah ce kirawo su, falyasta jibu lakum, su amsa muku din, in kuntum sadiqina, idan kun kasance ku masu gaskiya ne, fi annaha alihatun, cewa su iyayen giji ne. Duk wannan ana wato ana ƙurastar da su kafirai ne. Yawa, na wannan mummunan halin nasu, mutum ya sassaka abu da kansa sannan kuma ya mai da shi Ubangiji, wanda kuma har yau ana yin irin wannan, har yau ɗin nan. Yanzu ka je Indiya, haka suke, mutum zai samu wata 'yar tsana a sa mata jambaki, a yi mata kaya, wani shirme, wai kuma gurin ta zai zuwa yana kaskan da kai, wai ita za ta biya mu bukatarsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ina wautar da ta haka. Ko kuma su samu saniya, shikenan, saniya ba sosai, shikenan sai a je ita za a nufa, duk wani abu na buƙata saniya za a nufa. Ka ji shirme. Subhanallahi. Muje.
ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدوني فلا تنظرون.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce alahum arjulun yamshuna biha, su wayannan gumakan yanzu suna da kafafuwa ne? Za su iya cewa eh, suna da kafafuwa. To yamshuna biha, suna tafiya da kafafuwan nasu? Kaga kenan. Ko kuma amlahum aidin, ko kuma suna da hannaye ne? To idan kun ce suna da hannaye, yabishuna biha, shin suna iya damƙa da hannayen nasu? Abu ne fa kai ka sassaka wannan abun. Amlahum ayunun, ko ku suna da idanuwa ne, yubsiruna biha, da suke gani da wannan idanuwan? Ba su da komai.
Kirare ne kawai, sai wata roba, kamar yadda su yadda suke yanzu in ka je can gabashin duniya, roba ce, tsana ce kawai, kaga shirme kenan. Am lahum adanun, yanzu suna da kunnuwa, yasma'una biha, da suke ji da su? Yace istifhami inkariyan, wannan istifhami ne na inkari. Ai sai ai laysa lahum shay'un min zalika, duk basu da ikon yin haka, basu da ikon tafiya, basu da ikon damka, basu da ikon gani, basu da ikon ji. To fa kaifa ta'budunahum wa antum atammu halan minhum? To ta yaya za ku dinga bauta musu alhalin ku kun fi su ma cikar hali, kun fi su cikar halitta? Kai za a ce kana ji, to ta yaya za ku dinga bauta musu? Subhanallah. Je.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب.
Ka tsallake aya ɗaya. Qul ud'u shuraka'akum, ka gaya musu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ku kirawo iyayen gijin naku, ila halaki, gurin halakar da ni, sun maki duni, sannan duk irin wani kaidi da za ku yi min, ku yi min. Allah yake ga manzon Allah ya gaya wasu kafara duk irin abin da za su yi na kaidi kuma su yi. Fala tunzirun, kada ku saurara mu. Kuma har yau wannan ayar gata tana nan, duk kaidin da za su yi su yi, musulunci yana nan daram, lamarin shugaba yana nan daram. Ba abin da kafare ba sa yi don shigar da tafi da musulunci, amma musulunci ba zai tafi ba. Shi al'islamu ya alu wala yula alai. Shi da'iman a ce an zanne musulunci da hujja, wannan ba zai yiwu ba. A ba zai yiwu ba. Shine kaga can hadisin Abu Dawud, shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah ajarakum min salasin, Allah ya tsare ku daga abubuwa guda uku. Daga ciki ya ce wa Allah ya zahara ahlul batili ala ahlul haqi. Ba yadda za a yi maƙaryata kafirai su samu rinjaye da hujja akan musulunci, wannan ba zai yiwu ba. Ba yadda za a yi. Ga sanan su ne da komai, su ne da kafafen sadarwa, su ne da komai, amma musulunci yana nan, alƙur'ani yana nan yadda ike, ba mai canja shi. Ba yadda za a canja alƙur'ani. Duk irin abin da za a yi yana nan, tun da aka saukar da shi yana nan. Musulunci yana nan, ba a isa a gurɓata shi ba. Na'am, to mu je.
إن وليي الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين.
Inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba, haƙiƙa mujibinci na wanda yake jibintar lamarina, alladhi wannan wanda ya sassaukar da alqur'ani shine Allah, wa huwa yatawalla salihin, shine yake jibintar mutanen kirki da kiyayewarsa. Yawa, kaga wannan aya tana daga cikin abin da ake karanta wajen hirzi, ga ta nan Abul Hasan Shazali ya sa shi a cikin hizbinsa ko ya Hizbul Bahari, ana karanta ta, inna waliyallahu allazi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihina. Inda ana karanta ta ana tadarru'i ga Allah wajen neman tsari. Na'am. Wallazina tad'una min dunihi.
والذين تدعون من دونه لا يستطيعون نصركم ولا أنفسهم ينصرون.
Wallazina tad'una min dunihi, wannan wanda kuke kira waɗanda ba Allah ba, ku dinga kiransu ko kuna bauta musu, la yastati'una nasrakum, ba za su iya taimakon ku ba, wala anfusahum yansuruna, kawunan su ma ba za su iya taimako ba. Allah dai shine mai yin komai, shine mai taimakon komai. Nan Allah yana jam'i zuwa ga kansa ne. Yawa, yana Allah baya so ka dubi wani wanda ba shi ba. Na'am.
وإن تدعوهم إلى الهدى لا يسمعون وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون.
Wa in tad'uhum ila al-huda, idan da zaka kirawo su su gumakan zuwa ga shiriya, la yasma'u, ai ba za su ji ba, ba za su ji ba. Watarahum, kuma kana ganin su ya Rasulullahi, Yanzuruna ilayka, suna duba zuwa gare ka, ayyuqabilunaka kan naziri, suna fuskanto ka kamar suna kallon ka, wa hum la yubsirun, alhalin su kuma ba sa gani. Na'am.
خذ العفو وامر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Na'am, muje.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Allah ya ce, ya Rasulallah, khudhil afwa, ka riƙi rangwame, ai al-yusra min akhlaqin nasi. Imam Suyuti nan ya ce rangwamen shine ka riƙi abin da yake ragowa, abin da ya samu daga cikin ɗabi'un mutane, ka riƙi yin rangwame. Abin da jama'a ko ‘yan uwa musulmi suka zo suka baka, suka yi ma na ɗabi'a, sai zo ba cika haƙƙinka ba, ko akwai cutarwa a ciki, to shi kenan ka wadata ga wannan, ka yi afuwa, ka riƙi rangwame. Wa amur bil urfi, sannan ka yi umarni da kyakkyawan aiki, abin da yake ma'arufi ne, sananne ne, kyakkyawa ne shar'an, to kai umarni da shi. Wa a'rid anil jahilin, ka bujira gabarin wawaye, su ne jahilai. Shi sa nan wajen wato malam tafsiri suke cewa lokacin da wannan aya ta sauka, shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Jibrilu game da ma'anar wannan ayar khudhul afwa. Sai Jibril ya ce, to ni ma bari in je in tambayi Allah. Jibrilu sai ya tafi ya je tambayi Allah, ya dawo sai yake cewa ma'anar wannan ayar, inna rabbaka ya amuruka an tasila man qata'aka. Ubangiji yana umarta ka ka sadar da zumuncin wanda i yanke ma. Wanda i yanke ma ya daina zumunci da kai, ba ruwansa da kai, to kai ka sadar masa da zumunci. Shine can hadisin Bukhari yake cewa laisal wasil bil mukafi'i. Ai wanda yake yin biki wannan ba mai zumunci ba ne. Ka zo na zo ma, ka bani na baka, yadda mata suke yi. In an yi wani abu da faru na biki ko haihuwa, idan kin bani 10 ɗan ƙara miki, in baki bani ba ba zan baki ba, in kin zo min in zo miki, in baki, wannan ba zumunci ba ne. Laisal wasil bil mukafi. A'a, mutum ya yanke zumuncin ga kai kai kuma ka sadar da zumuncin sa. Wato iya mana haramaka, wanda ya hana ka yi baka, kai ka bashi. Mutum ya hana ka, kai ka bashi. Wata afuwa amman zalamaka, wanda kuma ya wato ya cuce ka, to kai masa rangwame, kai masa afuwa. Shine ma'anar wannan aya. Yawwa, mutum ya zo ya cuce ka, ya cuce ka, to yi masa afuwa. Shi yasa kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari a wajen tafsirin wannan ayar, kaga yake cewa akwai lokacin da akwai Uyaynatu ibn Hisna, lokacin da ya zo Madina, to akwai ɗan uwansa Hurr bin Qaisin, ɗan uwa ne gare shi, ko ɗan ƙaninsa ne ko ɗan wansa ne. To shikenan, shi Hurru yana daga cikin ƴan fadar Sayyidina Umar. Ka san Sayyidina Umar shi da'iman malamai ne a fadarsa. Malaman nan kuwa yara ne, matasa ne ko tsofaffi ne, in dai malamai ne su yake janyowa fadarsa, irin su Ibn Abbas, ai yayi jika da shi ma. To saboda haka shi Uyainatu da ya zo sai yake cewa dan uwansa Hurru, na ga kana da alfarma gurin Amirul Muminina, ina so da Allah kai, ina neman kamun kafa da kai daga kai ni gurin Amirul Mu'minin Sayyidina Umar akan wata buƙata. Shikenan sai ya kai shi gurin Sayyidina Umar. Ashe ko ba abin kirki ne ya kai shi ba. Yana zuwa gurin Sayyidina Umar, Amirul Mu'minin sai ya ce, hi ibn al-Khattabi, kai dan Khattabu. Kaga tun daga nan Amirul Mu'minin halifatu Rasulullahi yayi min rashin ladabi. Sai ce, la tudinal jazala, ai kai ba kyautar da kake yi mana, ba ka ba mu komai. Wala tahkum bainana bil adl, hukuncin ma da kake baka da adalci.
Ai ya taɓo hukuma. An ce Sayyidina Umar sai yi nufin zai ladabtar da shi. Akwai wani a gefensa sai yake cewa, ya ibn al-Khattabi, ya amirul mu'minina, baka ji Allah ya gaya wa shugaba sallallahu alaihi wasallama ba yana cewa khudhil afwa, karki rangwami, wa amr bil urfi, kai umarni da kyakkyawan aiki, wa a'rid anil jahilina, in masu wauta sun wauta ka bujira gabarin wautarsu, wannan kuma minal jahilina, wannan yana daga cikin jahilai. To an ce kuma sai na Umar mutum ne wa kafan inda kitaban Allah, duk abin da yake yana kana gaya mar Allah ya ce, manzo Allah ya ce, sai ya shiru. Ana gaya mar haka shikenan sai masa afuwa sai ya shiru. Yawa, to mu ma mu dinga duba irin wannan umarnin na Alqur'ani. Akwai wanda in ya zo ya ma wata wautar, ka san wawa ne, jahili ne, to kawai ka rabu da shi, shi yafi. Ai shi yafi, ba a taya wawa. Yawa, idan mai hankali ne ya zo ya yi, to wannan ne za ka iya magana ko za ka dawo da shi kan hanya. Shi ne kaga Imamu Shafi yake cewa hatta munazara ta ilimi, mai magana akan wata da ni da wani akan wata mas'ala, ya ce in dai ne da wawa wanda yake jahili bai san kuma ba, sai ya rinjaye ni, sai ya kayar da ni. To ai shi wawa bai san ma inda aka sa gaba ba. Yace amma in zami da mai hankali, mai ilimi, mai insafi, ya ce to wannan kuma za mu gaba na sai yadda zan da shi. Yawwa, to sai ka kan an mutum ya zo da wautarsa a dinga yin afuwa. Yawwa, kuma kaga nan wajen shugabanni su ɗauki irin wannan da wanda ma ba su ba. Yawwa, yin afuwa, yin afuwa, a riƙi yin afuwa. Yawwa, to shine Allah sa mu dace. Na'am. Wa in ma yanzagan naka mina shaytanu nazgon, idan mai zunguri daga shaytani ya zungure ka, ai in yasrifka amma umurta bihi sarifin, in mai juyarwa shine shaytan ya nemi ya juyar da kai daga abin da aka umarce ka na aikin alkhairi, fasta izbillahi, to kuma ka nemi tsari ga Allah. Yawwa, sai ka nemi tsari ga Allah. Innahu haqiqa shi Allah sami'un alimu, mai jin faɗin ku ne kuma masani ne da duk abin da kuke aikatawa. Shine ko? Na'am, to mu je.
إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون.
Na'am.
وإخوانهم يمدونهم في الغي ثم لا يقصرون.
Na'am.
وإذا لم تاتيهم بآية قالوا لولا اجتبيتها قل إنما أتبع ما يوحى إلي من ربي هذا بصائر من ربكم وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Innal ladina taqaw, haƙiƙa wannan da suka jin tsoron Ubangiji, idza massahum taifun min ash-shaytani, ko ta'ifun shi ka karanta ko? Yawwa, ta'ifun, to akwai ta'ifun ma, ita ma qira'a ce mutawatira. Idan wani mai kewaye wato ya shafe su mina shaytani, daga shaytani, tazakkaru, sai su tuna Allah kuma. Yanzu nan sai su fake ga Allah, sai su tuna Allah. Misali in shaytani ya zo ya jefa musu wani abu na barna ko na sabo a cikin zuciyarsu, to sai su tuna da Allah. Fa izahum mubsirun, sai ka gansu kawai mubsiruna, suna masu ganin gaskiya. Da yarji'una, sai su juyo. Yawa, to abin in shedan ya zo ya zunguro ma wani abin ko ya jefa ma irin wasuwasi a cikin zuciyarka, kana jin wata hayaniya, to abin da za ka yi, Allah za ka kirawo, sai kuma ka nemi tsari ga Allah. Yawa, amma duk abin da nafsu za ta dinga raya ma na sharri na menene, kakka furta shi, kar ka furta shi, sannan kuma kakkazarce wannan abin, sannan kuma in wani mugun aiki ne kuma kada ka yi.
Shi yasa can a cikin hadisi sahihi shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato inna Allah tazawada an ummati ma waswasat suduraha au kama qala alaihi salatu wassalam. Ubangiji yayi rangwame ga al'ummata abin da kirazan suke musu waswasi da shi, irin abin da nafsu take yin waswasi da shi, take jehuwa na barna, to wannan Ubangiji yayi rangwame game da wannan. Mutum dai kada ya furta. Ai ana ji ko wani mun nafsu ta shirya ma wani abin ma, abin da zuciya za ta jefa ma, shi dan ya jefa ma a cikin zuciya, da mutum zai furta sai ya kafarta, da mutum zai wani abin sai ya shiga cikin halaka. To in an ji irin wannan, wato ana so mutum ya ta tabarruki, ta kiran Allah, ya ta neman tsari ga Allah, ya ta ambatan Allah. Wa ikhwanuhum, ƴan uwansu daga cikin kafirai su ne suke yi musu shifta, yawwa, filgayya a cikin batan da suke ciki. Ai ƴan ikhwani shaytani minal kuffari su ne suke musu shifta a cikin batan. Sun la yuqsirun, sannan ba sa takaitawa ga barin yi musu haka. Na'am. Wa idza lam na'tihim bi ayatin, su mutanen Makka idan ba mu zo musu da wata aya ba daga abin da suka nemi kirkira, suka nemi shugaba sallallahu alaihi wasallam ya zo musu da shi, qalu, sai su ce laulajta baitaha, wai me ya hana ka kirkiro ta ta jihar kanka? Haka za su zo su ce shugaba sallallahu alaihi wasallama ai shikenan ai musu kaza, a zo musu da irin yadda Annabi Musa ko Annabi Salihu ya zo da taguwa, su ma a zo musu da wannan. Idan ba a zo musu da wannan ayar da suka nema ba, to sai su ce wai me yasa baka kire ta ta jihar kanka ba? Qul, ka gaya musu ya Rasulullah, inna ma attabi'u ma yuha ilayya min rabbi, ai haƙiƙa dai ina bin abin da aka yi mun wahayi gare, abin da aka yi wahayi gare ni daga Ubangiji na. Shugaba sallallahu alaihi wasallama da'iman cikin umarnin Allah yake, wa ma yantiqu anil hawa, baya yin komai sai abin da Allah ya umarci shi sallallahu alaihi wasallama. Hadha basairun, wannan Qur'ani basairun min rabbikum, hujjoji ne daga Ubangijinku, wa hudan wa rahmatan liqaumi yu'minuna, kuma shiriya ne kuma rahama ne ga mutane wanda suke yin imani, suke ba da gaskiya. Na'am.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Wa idza quri'a alqur'anu, idan aka karanta alqur'ani, fastami'u lah, to ku dinga sauraron sa, ku yi sauraro ga alqur'ani, wa ansitu, kuma ku yi kawai gabarin zance. Ba a zuwa ana karanta alqur'ani kuma ana wani surutu ko ana hayaniya, Allah ya hana. La'allakum turhamun, ko cewa ku za a ji kanku. Shine ne cewa nazalat fi tarkil kalami fil khutbati. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar ta sauka ne a cikin barin zance idan ana huɗuba. An zo ana huɗuba a masallaci, liman yana cikin huɗuba, to kowa yi kawai. Wanda a gurin Imamu Maliku shi yin zance idan ana huɗuba wannan abu ne wanda yake haramun ne a gurinsa. Ko da kai wani abu na kirki, yanzu wani yana hayaniya ka ce masa Allah ɗan yi shiru, huɗuba ake, to ka yi haramci. Saboda hadisin shugaba sallallahu alaihi wasallama, idza qulta la akhika ansit wal Imamu yahdubu faqad lagauta. Yawa, dan haka ne ma shi Imam Maliku sai ya haramta, ya hana wato yin nafila a yayin da liman ya zo wato iki yin huɗuba, ya ce ba za a yi nafila ba. Ya ce to yanzu ka ce yi shiru ma ai amr bil ma'ruf ne, shari'a ta yi umarni da wannan. To ana huɗuba an hana ka, to ai kaga sallah ma sai a ce ba za ka yi ba kenan. A gurin Imamu Shafi'i ne shi, a gurin Imamu Shafi'i a matafiyarsa wadda take fil jadidi, shi wannan yin kawai din wato shi sunna ne a gurinsa. Yawwa, wa abbara an habil qur'ani li ijtimalaha alaihi, sai aka fassara ta da cewa ai alqur'ani ake nufi, saboda ai ita huɗuba ta tattare ayoyin alqur'ani. In dai huɗuba ce, yadda huɗuba take, to zaka ji ayoyin alqur'ani.
Wakila fi qira'atul qur'ani mutlaqan, wasu kuma daga cikin malamai suka ce, malaman tafsiri suka ce a'a, wannan ayat ta sauka ne a cikin karatun Qur'ani mutlaqan, cewa idan ana karatun Alqur'ani to kuma a saurara, ba a zuwa ana karanta kitabun lahi ana kuma surutu. Yawa, ana surutu. Akwai magana kuma ta uku, wasu kuma suka ce a'a, wato wannan ayar an hana yin magana ne a cikin sallah. An sani da farkon musulunci lokacin ana sallah ba a hana magana ba, sai ana cikin sallah da za ka zo suka ce dan wada Allah dan matsa mutu, shikenan, shigo nan, shigo nan, a farkon musulunci. Daga baya kuma sai aka hana. To aka ce to wannan ayar ta sauka ne akan hana magana a wato a cikin sallah. Akwai wani faɗin kuma, wasu kuma suka ce, faɗi na huɗu, malamai suka ce a'a, ta sauka ne a cikin wato hani gabarin ɗaga murya a cikin sallah idan liman shi ma ya ɗaga murya yana karatu. Yawwa, liman ya zo yana ɗaga murya yana karatu, kuna sallah, kai ma kana bayansa kana yin karatu. Wasu suka ce haramcin wato hanin akan wannan ne. Allahu alamu. Na'am, wazkur rabbaka.
واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهل من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
Allah ya ce wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka, fi nafsika, ai a cikin sirrinka a ɓoye, tabarru'an, kana mai kaskan da kai, ai tazallulan, kana ambatan Allah kana cikin ubudiyya, kana mai baje kanka, kana jin kai ba komai ba ne, baka duban kowa sai shi, wa khifatan, kuma kana mai shayin Ubangiji, wa dunal jahari, kuma ka ambace shi dunal jahari, abin da bai kai wato jahar ba, idda za a ce masa ƙara, kuma ya ɗan fi sirru, ya kai baka ɓoye ba, kai kuma baka yi shi a bayyana ga baki ɗaya ba, tsakatsaki kenan. Shine wa dunal jahari min alƙauli, da kuma abin da yake tsakatsaki tsakanin sirru da jaharu, min alƙauli, na faɗi. Sai ya ce bil gudu wal asali, kuma shi ambatan Allah ka yi shi da safiya, wal asali, da kuma maraici, shine yammaci kenan. Wala takun minal gafilina, kada ka zamo daga cikin wanda suke marafkana gabarin ambatan Allah. Kaga nan wajen farko Alqur'ani sai ya ce wazkur rabbaka fi nafsika, ka ambaci Ubangijinka a cikin sirrinka a ɓoye, tabarru'an, kana mai kaskan da kai, kuma ka yi shi kana mai shayin Ubangiji, kuma ka yi shi dunal jahari, abin da ya dan fi sirru bai kai jaharu ba, kuma ka yi da safiya da maraici. Shi yasa lazumin mu na ɗariƙa sai aka ajiye mana shi mi da safiya mi da maraici. Da safe kai sai kai istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Da yamma ma ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100. Kaga ashe umarnin Alqur'ani ne. Alqur'ani ya ce bil gudu wal asali, kayi da safiya, kayi da yammaci. Kuma sai ya ce kayi shi fi nafsika, a ɓoye. Sai aka ce mi lazumin namu a ɓoye. Can kuma sunnar manzo Allah sai ta bayyanawa, kuma a zo a yi shi, ka yi shi cikin jama'a. Shine hadisin da nake yawan kawowa, man zakarni fi nafsi zakartu fi nafsi, wa man zakarni fi mala'in zakartu fi mala'in khairin minhu. Wanda ya ambace ni a cikin jama'a, zan ambace cikin jama'ar da suka fi shi. Sai kuma mu zo mu zaman wazifa, shi ma mu istighfari ne da salatul fati, wanda duk sunayen manzon Allah ne a ciki, sai la ilaha illallah. Sai mu zo mu jawharatul kamali, wadda ta tattare salati ga shugaba, gaisuwa ga shugaba, yaban shugaba. Shi kuma sai mu yi shi jaharu din, mu yi shi cikin jama'a, mu yi shi jaharu, wato tsakatsaki tsakanin sirru da jaharu. Kaga ashe duk umarni ne na Alkur'ani da sunnar Manzon Allah. Yawa, shine can shi wani zifi yake cewa wa iyyaka min a'mal awami kaza aqati, ka shedinka da yin aiki irin na ama kamar ƙara, ba kakka yi shi da za a ce ka yi shi kamar ƙara.
In an zo zikiri ba a yin sa wato yadda zai kai kamar ana ihu ana ƙara. To amma kuma wannan ayar ba shi ta nuna jaharu da zikiri kuma haramun ba ne, a'a. Jaharu a ɗaga murya da zikiri wannan ya zo, sai dai daga cikin ladabi kakka yi shi kamar kai munzalin ihu. Saboda kaga hadisin Bukhari, Ibn Abbas yana cewa innar raf'a bis sauti kana ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama hina yansarifa nasu min salatul maktuba. Daga murya da zikiri wannan abu ne tabbatacce a zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama lokacin da mutane suka sallame daga sallar fadalla. Sannan ka duba a cikin Kitabul Idaini a cikin Sahih Bukhari, za ga ya kawo a farko farkon kitabun, za ga ya kawo cewa Ibnu Umara da Abu Huraira in aka ce wato ranar wato 10 ga Zulhajji ɗin nan, yawo suke a kasuwa suna ɗaga murya suna kababbari ana amsa musu. In sun ce Allahu akbar, la ilaha illallah, su ɗaga murya sai ka ji an amsa musu. Ɗaga murya da zikiri wanda a yau idan ka yi kai ne kuma baka iya ba, ka zo da bid'a. To gashi kuma aikin salafu ne. Yanzu ba mun karanta a Muwaɗɗa ba cewa in ana zaman Mina, Sayyidina Umar in ya fito yana kabbara ya ce Allahu akbar, sai dai ka ji Amina ana amsa an ɗaga murya, ya ce hatta tartar jamil minan bitta kabiri, sai ka ji mina ta ruɗe da kababbari. Wanda ya ce wasu ma suna maka, amma in suka ji kababbarin za su ce to Amirul Muminin ya fito zai yi jifa. She kaga ɗaga murya da zikirin nan abu ne tabbatacce a cikin salafu, wanda a yau kuma shi ake yaƙi da shi ake nuna ba ai ba daidai ba ne, kamar ma wani abu ne sabon abu. Shi yasa zikiri ba abin da yafi zikiri, mu riƙe zikiri, kuma zikirin musamman la ilaha illallah, ba abin da yake la ilaha illallah da karatun Alqur'ani. Can hadisin Muslim yana cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba. Manzo Allah ne faɗa sallallahu alaihi wasallam, shi imani ya kasu gida 70 da tsirari, sai ya ce wa afdaluha, amma a duk cikin ɓangarori na imani mafificin su, sai shugaba ya ce qauli la ilaha illallah, faɗin la ilaha illallah. To duk ɗariƙun nan na sufa yawanci la ilaha illallah ne duk a ciki, duk abin da ake kenan sai istighfari sai salati. Mu dai a cikin ɗariƙan mu ta Tijjaniya istighfari ne, salatin annabi, la ilaha illallah. In kaga wani abu ba wannan ba, wani mutum ne kuma shi ya zo da wani abu da ba mu san shi ba. Wa in qulta hal zal wurd nahju Muhammadin, aqulu na amur dilina li safai, famal wurd illa zikru lillahi wahdahu, tusalli ala al muqtari khairu wara'i, fama fihi zikru shaykh aw zikru ghayrihi, fa wurdi li da'il abd ainu dawa'i. Idan ka ce wannan ɗariƙa ta manzon Allah ce, zan ce ita manzon Allah ce. Saboda me? Saboda istighfari ne da salati da la ilaha illallah a ciki. Ko an sunan wani ba ma ambata a ciki. Ba yadda za a yi ka zo ibada ka dinga kiransu, a'a, sai dai a ji Allah a ji manzon Allah a ibada. Yawwa, yasa ba ma kiran sunan Shehu Tijjani ko wanda daga cikin auliya'u. Allah ake kira, manzon Allah ake kira. Yawwa, to mu je innal lazina.
إن الذين عند ربك لا يستكبرون عن عبادته ويسبحونه وله يسجدون.
Innal ladina inda rabbika, haƙiƙa waɗannan da suke fadar Ubangijinka ko suke al'arshi, su ne mala'iku, la yastakbiruna an ibadatihi, ai ba sa girman kai ga barin bautar Ubangiji, wa yusabbihunahu, kuma suna tsarkake Allah, walahu yasjudun, kuma Allah suke keɓanta da yi wa sujjada da bauta. Shine kaga akwai abin da ake cewa fazlaka. Kusan duk aya, duk sura kai idan ta zo ana gama ta, ƙarshen ta sai ta zo da fazlaka. Shine a ƙarshen ayoyi na ƙarshe sai ta tattare gabaki ɗaya abin da ya ƙunshi ayar gabaki ɗaya. Kaga abin da ya ƙunshi sura gabaki ɗaya. Kaga ashe duk abin da aka faɗa tun da farkon Suratul Arafi na kissa annabawa da aka yi, Tun daga kan Annabi Nuhu, sa Annabi Hudu, sa Annabi Salihu, sa Annabi Musa, sa aka ta faɗa, sa ta faɗin isoshin annabawa da magana akan kadaita Ubangiji da kaza, da labarurruka na Iblis da abin da ya faru tsakaninsa da Annabi Adamu, da labarin Yahudu da irin makirce-makircensu da duk abin da aka faɗa. Ashe duk abin da ake nufi a ciki, ka tuna Allah, kar ka bar Allah. A ƙarshe sai ƙari wazkur rabbaka, ka ambaci Ubangijinka. Yawwa, ka ƙasƙan da kai ga Allah tabarru'an, wazkur rabbaka fi nafsika tabarru'an. Ashe so ake duk wannan ya zama ka sunkuya wa Allah, ya ja ka ka daɗa jin tsoron Allah. Sannan sai aka gaya ma su ma fa mala'iku su ma kaskan da kai suke da Allah, ba sa nufan kowa da bauta sai Allah. To duk abin da yake cikin sura gabaki ɗan tattare shi a nan wajen. Na'am, alhamdulillah, mun kawo ƙarshen wannan sura, Suratul A'rafi. Na'am, sai kuma Suratul Anfal. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Wannan Suratul Anfal kenan, wadda madaniya ce kamar da malamin su ƙurra'u suka faɗa, sai kuwa iz yamkuru bikal ladzina kafaru. Tana da ayoyi 77 ko da shida ko da biyar a bisa saɓanin su ƙurra'u. Ta fara da cewa Bismillahir rahmanir rahim, yas'alunaka anil Anfal. Ya Rasulallah, sahabbanka suna tambayarka game akan ganimomi. Shin ita ganimomi suwa za a bawa ganima? Saboda wannan ta sauka ne a cikin sha'anin Badar, saboda Badar shine farkon yaƙin da aka fara yi a musulunci, aka fita aka je aka gwabza, amma ba shine farkon fitar shugaba sallallahu alaihi wasallama ba. Farkon yaƙin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya fara fita shine Abuwa'u, sannan sai Buwa'u, sannan Gazwatul Ushaira. Wannan su ne farko farko wanda shugaba ya fita, amma ba a gabza ba. Yawancin su fita ake yi, wato kuma sai a je a dawo. Su kafiran da Ubangiji ya umarni a je a tare su, sai a je a tare sun wuce. To sai a Badar shine farkon gabzawa da aka fara yi. To saboda haka bacin abin da ya faru a Badar, an je an yi Badar, an samu nasara akan su kafirai, kuma ga ganima an samu. To sai wanda suke matasa daga cikin sahabbai, musamman mutanen Madina matasa, wanda su ne suka yi mubashara da yaƙin. Su yawancin dattijai manya-manya sun zo ne suna sun kewaye shugaba, suna nan wajen arish, irin sai da na Abubakar. Yawanci sun zo sun kewaye shugaba. Saboda haka to sai su matasan nan suke ganin, a to ai tunda su suke mubashara da yaƙin, su za a ba wannan ganima. Sai su kuma dattijai suka ce, a'a, to ai don kun je kun yi mubashara da yaƙi an samu nasara, mu kuma ai mu ne masu ƙarfafa ku. Yanzu inda an cin muku ba kanmu za a to ba, kuma guduwa za ku gurinmu ba. Saboda ita ce farkon, wato shine farkon yaƙi da aka fara gabzawa. Kuma abin da yake sananne, su al'ummatan da suka gabata idan sun yi yaƙi, to tattara ganimar ake ajiye ta waje ɗaya, shikenan sai wuta ta zo daga sama sai ta zo ta ƙone ta. Shine shaidar cewa ma wato wannan yaƙin ya karɓu. To shine suka zo suna wannan. To shine Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa qul, ka gaya musu ya Rasulullah, al anfalu lillahi war rasuli. Isa su wa'annan ganimomin Wato sun tabbata na Allah ne da manzan Allah. Kaji ba? Shi Allah dai ko ina baya raba kansa da annabi. Sai ce kullan falu lillahi war rasuli. Wanda a yau shine in ka zo kai haka sai a ce kayi shirka. To yanzu ina zaka ga Allah ka bashi ganima? Wajen manzan Allah dai, manzan Allah za a tura wa lamarin. Tura masa lamarin shine an tura wa Allah. Shi zai ce qulil lamfalu lillahi war rasuli. Su manzan Allah za a miƙa wa lamarin, shi kuma zai hukunci yadda ya so, shine an miƙa wa Allah ɗin. Kaga Allah bai ce qul lamfalu lirrasuli ba, sai ya ce a wajen Allah da manzan Allah nan za a zo. Allah da manzan Allah nan za su, to kaga wajen wasu kaje sai su tafi gurin annabi, to nan ne an je fadar Allah. Yaj'alani ha haisu sha'a, a je gurin Allah da manzan Allah, inda manzan Allah ya ajiye ta shikenan. Faqa sama har Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bainahum ala sawa'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya raba wannan ganimar bisa daidai wa dida. Rawawul Hakim fil Mustadrak, haka Hakim ya rawaice shi a cikin Mustadrak. Fattaqullaha, ku ji shayin Allah, ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, kuma ku gyara tsakaninku. Yawa, ku gyara tsakaninku shine wato ku duk wani abu wanda zai zamo na hikidu ne, na julli ne, ku kawar da shi daga tsakaninku. Wa diqullaha wa rasulahu, ku ba Allah, ku ba da manzansa. Ka ji nan ba? Dan ka san bin Allah da manzan Allah abu ɗaya ne. Allah bai ce wa adiqullaha wa adiqur rasula, duk da ya faɗa wajen sai ya ce wa adiqullaha, ku ba Allah, sai ya ce wa rasulahu, da manzansa. Shi biyayyara shi yasa can wa adiqullaha wa adiqur rasula, sai ya ce wa ulul amri minkum. Yawa, ita biyayyar Allah, ya lazina amanu adiqullaha war rasula, sai ya ce wa ulul amri ne ku, wa ulul amri minkum. Ita biyayyar Allah da manzansa, to wannan biyayya ɗaya ce. Bin manzan Allah shine bin Allah. Amma ulul amri wanda ba shugaba ba, duk wanda zaka bi shi sai ka bi shi akan abin da ya dace da lamarin Allah da manzan Allah. Shi ko bin shugaba wannan kawai bi za kai, ka gane baka gane ba, ka sani baka sani ba, ka fahimci hakikanin abin baka, in annabi ya faɗa kawai ka bi. Amma in wani ne sai an duba an gani, sai an duba an gani kuwa ya dace ko bai dace ba. Shi yasa Shehu mu Shehu Tijjani yake cewa duk abin da na umarce ku, in nace ku yi abu, to ku tsaya ku duba ya dace da koyarwar Allah da manzon Allah ko bai dace ba. In kun ga ya dace da koyarwar Allah da manzon Allah, ku yi. Amma in kun ga bai dace ba, Shehu Tijjani ce ku ajiye wannan abin. Ka ji gaskiya, ku ajiye wannan abin. Yawwa, to mu je. In kuntum mu'minina, in dai kun kasance ku mu'mine ne da gaskiya, to ku ji tsoron Allah kuma ku gyara tsakaninku, ku gyara abin da yake tsakaninku na saɓani, na ƙiyayya, ya zama an samu wasala tsakaninku. Na'am, kuma na'am, mu je. Innamal mu'minuna.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Na'am.
الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. أولئك هم المؤمنون حقا، لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم.
To, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa innamal mu'minuna, dahir dai su muminai, kaga sai zo da hasaru. Muminai wanda suka masu cikakken imani. Alladhina idza zukira Allah, wa'annan su ne wa'annan wanda idan suka ji an ambaci Allah, wajilat Sai zuciyoyinsu ta dinga raurawa, suna ji an faɗi Allah ko an faɗi manzon Allah, sai ka ji suna raurawa. Wa iza tuliyat alaihim ayatuhu, idan kuma aka karanta musu ayoyin Allah, suka ji ayoyin Allah, aka karanta musu alqur'ani, aka ambaci Allah, zadatuhum imana, wannan sai ƙara musu imani. Eh, dama shi al'imanu yazidu wa yanqusu, aka malamai suka faɗa, imani yana iya samun daɗuwa, yana iya samun nuƙusani. Allah ya tsare mu. To idan suka ji an ambaci Allah, aka karanta musu ayoyin Allah, wannan sai ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma suna masu aminta, suna masu dogaro ga ubangijinsu. Shi dogaro ga Ubangiji ba shi ne ka rabu da dukkanin wani sababi ba, ka ce ai ba ruwanka da sana'a, shi kenan kai kawai ka dogara ga Allah. Inna, ba shi ne dogaro ga Allah ba. Shi ne kaga abin da mutanen Yaman suka yi kenan ko? Wato in za su zo aikin hajji sai su ki ɗauko guziri, sai ce ai mu na hanul mutawakkiluna. Shi kenan in sun zo maka kuma sai su hau roƙo. To shine sai Allah ya ce wata zawwadu, a in za ku zo ku dinga yin guziri, fa inna khayra zadi taqwa. Fiyayyen guziri shine ka nemi abin da zai kame ka gabar roƙon mutane. Saboda haka kar ka ce kai mai dogaro ne, ka ce za ka zauna a gida, a ai kai ka dogara ga Allah, ko kuma a'a babu komai muna gida, ƙarfin addu'a mu zai janyo mana wannan abin. Haka ne, addu'a ba abin ba ta janyowa ba, amma fita ka nema, sai ka fita, sai ka tafi kasuwa, a shiga sababi. Yawwa, ko ai wani abin dai wanda shari'a ta yarda da shi, ko wani aiki, ko wani abu, ko dan wani wasu yan dabaru wanda shari'a ta yarda da shi, sai kaga abu yana shigowa, ko ba haka ba? Yawwa, in kana neman kuɗi ai kasuwa za ka je, ko kuma ka tafi can inda ake nemowa, kuma sai ka tsaya ga addu'ar. Amma ka zauna kawai ka ce ai na dogara ga Allah, to wannan ba shi ake dogaro ga Allah. Shi abin a cikin zuciya yake, abin a cikin zuciya ne. Yawwa, wani za ka same shi wato gashi nan yana zaune a gida ɗin, amma in zuciyar ta dogara ga Allah ɗin, to sai ga komai ɗin yana zuwa ko ba sababi ɗin. Wani kuma sai ka same shi a kasuwar, amma kuma ba dogaro ga Allah, ko kuma ka same shi da dogaro ga Allah ya fita neman ɗin. To abin a cikin zuciya ne. Alladhina yuqimuna salata, wa'annan da suke tsayi da sallah, ya atuna biha bi huquqiha, suke zuwa da sallah da haƙoƙinta. Wato sallah dai tana ba ƙaramin ƙarfi ne da ita ba. Sallah yawa ita ce ginshiki bayan imani, to ba abin da yafi sallah. Shi yasa kana rabuwa da sallah, to kuma duk wani abu ka rusa shi, a hai ba musulunci kenan. Ana rabuwa da sallah, to an rabu da musulunci. Yawa, shi yasa Shehu mu Shehu Tijani daga cikin sharaɗin zama almajirinsa na farko shine ka zama kana tsayi da sallah a kan lokaci da yinta cikin jama'a. Sallah kenan. Yawa, wadda sai da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tafi har hadara Allah ya kirawo shi, ya je ya karɓo sallah. Shi yasa yana daga cikin alamar mutum arifin billahi ne, ka je yana jin daɗin yin sallah. Yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, wa ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya sanyin idanuwa na a cikin sallah. To duk wanda suka warisai na shugaba, zaka same su suna karsashi, suna jin daɗin yin sallah. Kana ganin mutum ya bar ba karsashi a cikin yin sallah, to alamar ba ma'arfa a tare da shi. In ma yana da'awar shi sufi ne, to wannan ba sufi ba ne. Yawwa, in yana da'awar ko almajirin Shehu Ibrahim ne, to ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne. Shi Shehu ba abin da ya ɗauka da muhimmanci irin sallah. Sallah ba, a sallah tana da muhimmanci sosai a cikin addini. Kana rabuwa da ita, to an rabu da musulunci. Wa mimma razaqnahum yunfiquna, sannan kuma suke ciyarwa da abin, wato suke ciyarwa a cikin da'ar Allah da abin da muka ba su, abin da muka azarta shi da su. Yawa, ciyarwa akwai ta ciyarwa ta wajibi, ita ce zakka. Wannan tana da girma da gaske. Za ga duk inda Allah ya faɗi zancen sallah, Allah sai ya faɗi zakka. Wa aqimus salata wa atuz zakata. Yawa, shi ta san sayyidina Abubakar bayan zamanin shugaba sallallahu alaihi wasallama Waɗanda suka haɗu suka ce su ba za su ba da zakka ba. Kaga sai da na Abubakar sai ya ɗauki ɗamara zai yaƙe su. Sai na Umar ya ce, ya za a yi ka yaƙe su bayan sun yadda da Allah, sun yadda da shugaba? Ya ce wallahi sai na yaƙi duk wanda ya bambanta tsakanin sallah da zakka. Ko da ɗan akuya ne suka zamo da suna bayar da shi na zakka, yanzu suka hana, wallahi sai na yaƙi su akan wannan, saboda mahimmancin zakka. Yawwa, zakka malam tana da ƙarfi, tana da ƙarfi a musulunci. Yasa muke kira ga duk wanda Allah yake da damar yin zakkan, yake da dukiyar ta kai ai mata zakka, to ku yi ƙoƙari ya dinga fitar da haƙƙin Allah, yi ƙoƙari ya fitar da haƙƙin Allah. Kuma yana da kyau ɗan uwa a dinga tambayan malamai, mu dinga zuwa muna tambayan malamai, idan kana da ɗan jarinka, yaya ne zakka ta wajaba a kaina? Ko kuma na ga dai sun iyakance su malamai ko miliyan da nawa suka ce ne in mutum yana da shi yanzu zai ba da zakka, na ɗan manta. To a dinga tambaya, dan kakka je wani zubin ko ka tara dukiyarka tana aje, kai wani banki ka ajiye, sun kai nisabin zakka, kana ganin ai ba juya suka ke ba. A'a, suka fito in dai sun kai nisabi, suka yi shekara, in dai kuɗi ne, akwai haƙƙin Allah a kansu. Akwai haƙƙin in dai kuɗi ne. Baka ji Sayyidina Umar yana faɗa ba, yana cewa ku dinga yin kasuwanci a cikin dukiyoyin marayu dan kar zakka ta cinye su.
Na'am.
Kuna da marayu, ka gaji wani marayan ka yana karmi, ga dukiya a hannunka tasa ce kana aje da shi. To a dinga investing din dukiyar dan kar zakka ta zo ta cinye dukiyar. Ko mahaukaci ne sai an fitar masa da zakka in dai dukiyar tasa ce.
Na'am.
Akwai kuma tanafila, shi ma wannan a dinga kula da ita. Yawancin mu ba ma kula da ihsani tsakanin mu, komai sai mu zuba masu dukiya mu ce su za su, mu ma kowa ya dinga yi gurgurdan ikonsa. A cikin hadisin Bukhari, shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal aksarina humul aqalluna yawmal qiyamati illa man qala bi yadihi hakaza wa hakaza wa hakaza. Shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa waɗanda suka tara dukiya, to alkiyama kuma su ne suke da ƙarancin alkhairai sakamako, sai dai wanda yayi haka yayi haka, yake ta bayarwa, yake ta miƙawa. To mu dinga yin alkhairi, dinga yin taimako, musamman kuma a cikin irin wannan lokacin yadda ake cikin kunci a yanzu. Zaka iya samun mutum fiye kwana ɗaya, kwana biyu bai ci abinci ba. In kai baka sani ba, mu mun sani ana samu. Zaka samu magidanci ya kwana ya yi ni ya fito daga gidan saboda ba abin da zai ba su, bai san me halin da suke ciki ba. Kuma irin wannan wa'anda suke da halin da za su yi wannan ba su da hanzari gurin Allah, musamman a ce ga gida sun rasa abin da za su ci, maƙotansu, to a ce ya halaka akan haka, ba su da hanzari gurin Ubangiji. To a yanzu fa ba a ko ina ba, a yanzu a cikin wannan halin ake. Wani kuma yana nan ya tara dukiyar ya rasa yadda zai yi da ita. Ko kuma a'a, kaga ƴan uwanka ne ma kana tare da su, ko na nasaba ko na jini, kuna addini da su, amma wanda ka cikinsu yana nan ya rasa yadda zai bi ciyar da iya kai, kuma sai dai ka zo ƙararrau ƙararrau ƙararrau, ka rasa yadda za ka yi. To duk wannan akwai haɗari, akwai haɗari a cikin irin wannan. Ka zo cikin almajirai kada ka tara dukiyar, wani yana nan ya fito da yunwa bai ma ciyar da iyalansa ba. To a dinga ƙoƙari ana ɗan kwatantawa, duk abin da ka bayar fa to za ka karɓe shi fa, Allah zai baka. Duk abin da ka bayar za ka same shi a gurin Allah. Na'am, ula'ika, wa'annan wayanda aka siffanta, humul mu'minuna haqqa, su ne muminai da gaske, su ne haƙiƙanin muminai. Kaga nan wajen ashe sai tattare masu cikakken imani a cikin abubuwa kamar guda shida. Farko, alwajalu, idan an ambaci Allah wato zuciyarsu ta dinga raurawa. Az-ziyadatu, daga sun ji an ambaci Allah sai imanin su ya dinga ƙaruwa. At-tawakkulu, wato dogaro ga Allah. Iqamatu salati, tsai da sallah. Al-infaq, ciyarwa. Wanda ya haɗa wayannan abubuwan to shikenan ya haɗa imani. Kamar yadda ya zo, Cikin wani ayi, ula'ikal mu'minuna haqqa lahum darajatun, darajoji masaukai na alfarma sun tabbata a gare su cikin aljanna, inda rabbihim, gurin ubangijinsu, wa magfiratun, da kuma gafara, wa rizqun karim, ga kuma arziki na karamci. Ka san akwai arziki wanda ba karimi ba.
Subhanallah.
Arzikin da zaka zo kullun da kai da dukiyar a rasa wanda yake wahalata wa kowa.
Subhanallah.
Ita dukiyar kullun cikin wahalar ta kake, bata bakka kawo huta ba. Amma rizqun karimu, wala Allah sai Allah ba mu rizqun karimu, wannan sai aljanna. Ko da ke anan din ma ana samun latifi, shi yasa komai zaka roƙa ka dinga roƙan latifi, Allah ya ba mu latifi a cikin sa.
Amin.
Ko samu Allah zai baka, nemi latifi, ba wanda zaka yi wuja wuja ba, kullun cikin wahala, ba bacci ba wannan. Allah ya baka latifi, to Allah ya mana arziki latifi, arzikin ku na duniya da lahira, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على Sannan bayan mun tashi daga tafsiri jiya ne ko shekaran jiya, wani yayo tambaya akan ‘yar uwarsa an mata aiki, to kuma ba ta iya azumi. To shi na ce yake gaya mu, na ce to sai ta samu wa a ce wai ciyarwa za ta yi. Na ce a shi kenan, mara lafiya, man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhra. Shikenan sai ta bari tun da rashin lafiya ce, bayan sallah sai ta rama. Ko da ta ciyar din, to bayan sallah sai ta rama azumin dai. Wannan shine abin da yake sananne a mu nan mazhaban mu ta Malikiya. Yawa, to alhamdulillah.